Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Syria, rikicin Hamas da Isra'ila a karo na uku, wanda hakan ya bai kashe Falasɗinawa 100 da yan kai, inda ba da jima ba ita ma Hamas ta martani ta jefa Tel Aviv wasu makamai masu linzami, wanda hakan ya bayi ga kashe wato Yahudawa kimanin 160 da wani abu. A haka zalika a jiya mun tattauna game da martani na baki da suka yi tsakanin Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da ainihin wato shugaban wato Hamas Abu Ubaida, inda muka ce ainihin wato shi shugaban ƙasar Isra'ila ya ci alwashin cewa za su ɗauki fansa, za su ainihin an shiga wani yaƙi mai tsayin gaske, an tsokalo faɗa da su, za su ɗauki matakai. Shi kuma Abu Ubaida, shugaban Hamas, ya masa martani da cewa wannan abin da yake kamar wani game ne yake magana akai, wani wasa ne, domin da wace irin runduna za a musu barazana, su da aka kashe wasu daga cikinsu, wasu suka gudu, wasu aka kama, wata runduna ce ko wata runduna ce daban, in watan ce ma aka kawo ta su gani, tare da ƙaryata abin da ita Isra'ila take kirari na adadin da ta ce an kashe mata, suka faɗi adadi sama da haka, wanda daga jiya ɗin zuwa yau fa adadin ya ƙaru. Maganar da ake yi zuwa yanzu, an ci gaba da samun ba ta kashi tsakanin Isra'ila da Hamas, wanda hakan ya bayi ga kashe ina kimanin 413, ya bayi ga kashe Yahuda kimanin mutum 700. Daga baya Isra'ila ta ƙara mutum 16. Kaga kenan an kashewa Isra'ila kimanin mutum 716. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba inda rayuka suke faɗuwa kamar kudaje dama da hagu daga cikin Yahudawa da Falasɗinawa, duka a cikin 'yan kwanakin da ba su gaja kwanaki 3 ba. Ba shakka wannan musiba ce, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya dakatar da ita. A safiyar yau Al Jazeera ta wallafa cewa Isra'ila ta yi lugudan wuta a yankin zirin Gaza a dare na biyu bayan shelanta yaƙi a hukumance. Isra'ila ta jibge dakarunta kusan 100,000 a gefen Gaza. Wato a taƙaice dai Isra'ila tana nufin shafe Gaza daga bayan ƙasa. Dakaru 100,000 ba kaɗan ba ne ba. Sannan tare da haka kuma Isra'ila ta samu goyon baya mai ƙarfi daga ƙasar Amurka. Domin a halin da ake cikin yanzu, a Lloyd Austin, wato ministan tsaro na ƙasar Amurka, ya nuna Allah wadansa da hararen Hamas akan wato Isra'ila, tare da bayyana matakan da Amurka ke ɗauka zuwa yanzu na tallafawa ainihin Isra'ila. A cewarsa akwai jiragen yaƙi na ruwa da jiragen yaƙi na sama da wasu makamai waɗanda ainihin Amurka ta turo za ta jibge su a gefen Isra'ila, tare da wasu daga cikin ƙarin dakaru a cikin Isra'ila domin tallafawa wato Isra'ilawa. Wannan shine matsayar Amurka game da wannan batu. Yayin da ƙasar China kuma, gwamnatin China ake ganin kamar tana goyon bayan Hamas ne. Sai dai kuma a fili gwamnatin China din bata fito ta nuna goyon bayan ta ga Hamas ba kamar yadda wasu suke zargi. Hatta daga su Isra'ila suna zargin kamar China tana tare da Hamas, kamar da suka ƙarfafa zargi cewa Iran ita ce take tallafa Hamas, ita ce take shiryo duk abin da Hamas take yi na waɗannan har-har, kamar da zamu ji yanzu a cikin wannan shirin abin da yake faruwa na har-haren Hamas akan Isra'ila. To ita dai China ta faɗi matsayinta cewa tana jan kunnen Isra'ila da Falastinu dukansu su kula da jinanan talakawa fararen hula waɗanda ba su ci ba su gani ba. Duk yadda za su kawo ƙarshen wannan fitina a tsakaninsu wacce ta sa ake kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Tare da haka China ta yi kiran da watakila shine baiwa Isra'ila da Amurka daɗi ba, suke ganin kamar wato China tana goyawa Falastinawa baya ne. Shine abin da China ta faɗi da ƙarshe bayan ta ce tana so a samu sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu, sai ta ƙara da cewa kuma a yi iya bakin ƙoƙari a bawa Falastinawa 'yancin kansu, ƙasar Falastinu ta kafu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kamar da aka ba Isra'ila wannan damar. Kamar da mun sha gaya muku a baya, kullum koken Falastinawa shine an ayyana Isra'ila a matsayin ƙasa mai zaman kanta, amma Falastinu an ba su, ana nema ma a mayar da su kamar dukansu 'yan ta'adda ne. Tunda an ayyana Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci kuma mafi yawan Falastinawa na goyon bayanta, kaga kenan kamar Falastinawa ake so a ga bayansu daga ban ƙasa, tare da yankin su ne mamaye su akai, fin ƙarfi akai musu. Don haka ne ita China take ganin hanyar da za a ba kawo ƙarshen wannan matsalar kawai a ƙyale Falastinu ta zama ƙasa mai cin gashin kanta kamar da aka ƙyale Isra'ila. Duk da yake daga janibin a Falastinawa da masu goya masu baya suna kallon ma Isra'ila a matsayin haramtacce ƙasa, kasancewar yankin asali na Falastinawa ne, daga bakunta daga gudun hijira Isra'ila suka mamayi wannan yanki. To wannan magana da China ta faɗa a fili babu abin da yake nuni da Hamas, bal ma bata ambaci Hamas a fili ba. To amma kuma suna kallon China a matsayin kamar tana goyon bayan Hamas ne. Sai dai idan muka duba ganin China, maganganu ne na adalci, maganganu ne na a ba kowa haƙƙinsa. Inda cewa ta a rushe Isra'ila A kafa Falasɗinu sai a ce ta goya musu baya. A'a, cewa ta a ba kowa haƙƙinsa. Yanda aka ƙyale Isra'ila ta zama ƙasa, a ƙyale Falasɗinawa su ma su kafa ƙasarsu. Daga gefe ɗaya kuma zargi ya tsananta akan ƙasar Iran. Sun tsananta zargi akan cewa Iran ita ke da hannu cikin har-haren da sulhu a ƙasar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ƙasar Iran ta bugi ƙirji ta ƙaryata zargin da ake mata na cewa ita ce ta ɗaurewa Hamas gindi ko kuma tana da hannu a cikin hare-hare, ko ita ce ta shirya hare-haren da Hamas take kaiwa akan Yahudawa. Sai dai ta bayyana cewa tabbas tana tare da Hamas a bisa manufarta da ƙudurinta na ganin ta kwaci 'yancin Falasɗina. Amma waɗannan hare-haren Iran ta ce kwata-kwata babu hannunta a ciki. Sai dai kuma Isra'ila da Amurka sun ƙarfafi zargin cewa akwai wato ko sa hannun Iran ɗin a ciki. Misali, za mu ga cewa ma'aikatar tsaron ƙasar Isra'ila ta zargi cewa sati 2 kaɗan kafin wannan yaƙi ya ɓarke, an samu wani zama na musamman tsakanin wato dakarun Hamas da na ƙasar Iran. Ana zargin har da ministan harkokin wajen Iran shi ma ya halarci wannan zaman. A nan da ake ganin kamar a wannan zama ne aka ƙara horar da dakarun Isra'ila, aka kuma kitsa dukkan har-haren da za a kai akan Yahudawa. Haka zalika za mu ga cewa ƙasar Amurka ta ƙarfafa zargin da take wa Iran da cewa ita take da hannu a cikin wannan abu, ta alakanta har-haren Hamas akan Isra'ila da cewa wani yunkuri ne na araba Amurka da Saudiya. Kamar yadda Amurka ta faɗa, an kitsa shirye-shiryen Hamas akan Isra'ila ne domin a ba wa alaƙar Saudiya da ainihin Amurka tangarɗa a bisa yunkurin da suke na inganta alaƙar da ke tsakaninsu. Wannan shine abin da ita Amurka ta faɗi. Duk da muka duba abin ta wata fuskar, ma iya kallon abin a matsayin kamar wata yaudara ce ta ƙara iza wutar adawa tsakanin Saudiya da ƙasar Iran. In banda haka, ƙasar Iran ta wannan fuskar tana faɗa ne a wani yanki da kwata-kwata bai shafi Saudiya ba, wani yanki ne da ya shafi wasu daga cikin Larabawa waɗanda aka dannewa haƙƙi, su ne Larabawan Siriya. Suke ƙoƙarin su ga sun goyawa Hamas baya dan ganin sun kwaci yanci, kamar da kanta a Majalisar Ɗinkin Duniya Iran ta faɗi cewa tana goyon bayan Hamas wajen kwata Falasɗinawa yancin su game da danniyar da Isra'ila take musu. Allah Ubangiji ya kyauta. Yana daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a cikin wannan yaƙi, kuma abu mara kyau mara daɗin ji, shine wani mummunan farmaki da su Hamas suka kai akan wasu Yahuda masu gudanar da wani biki da suke kira da suna Idin Rawa ko bikin rawa. Yahuda suna cikin gudanar da wannan biki ne, ana rawa, ana kiɗa, ana shan giya, kwatsam ba su ji ba ba su gani ba, daga sama sai ga Hamas sun zo akan motoci suka buɗe musu wuta. Wanda hakan ya bayar ga kashe mutum kimanin mutum 260. Wanda wani jami'in Isra'ila ya bayyana cewa an kashe kimanin mutum 260, a cewarsa shi da kansa ya irga gawakin mutane, adadin su ya kai mutum 260. Dukkan su mahalarta wannan biki ne na rawa. Bari in samu wani ɓangare na yanda waɗannan mutane suke gudanar da wannan biki, daga bisani kuma wannan musiba ta afka musu aka far musu. Kuke gani a cikin waɗannan bidiyo, waɗannan Yahuda waɗanda galibin su samari ne da 'yan mata, kowanne ya je da budurwarsa, suna rawa, ana abubuwa dai na shaidana. Babu wanda yake kawo kansa ko da tuntuɓe, balle harbi da bindiga. Sai ga shi kuma wannan abin ya faɗa musu, wanda ina tabbatar muku mafi yawan waɗannan waɗanda kuke ganin su a cikin wannan bidiyon sun riga mu gidan gaskiya sakamakon harin Hamas a kansu.
Ana zargin cewa wannan harin ɗaukar fansa ne Hamas suka kai akan masu rawa a madadin farmakin da Yahuda suka kai akan musulmai suna sallah a masallacin Ƙudus. Al'ummar musulmai suna cikin sallah, Yahuda suka kai musu farmaki, wanda wannan ita ce tsokala mafi girma wacce ta harzuƙa Hamas gabanin kashe ma wannan matashi da muka ce an kashe, kuma daga wajen gudanar da jana'izarsa fitina ta ƙullu, abu ya ta gawurta haka. Wanda hakan yake nuna maka dama can ta ciki na ciki a zaƙe ake. Su Isra'ila suna ta tsokana ne ga su Falasɗinawa, ƙarshe su kuma Falasɗinawa suna ci gaba da yin shiri na wato mai da martani akan wannan tsokana. Ba shakka wannan hari ya yi muni sosai wanda Hamas suka kai akan waɗannan mutane, waɗanda galibin su kamar da muka faɗi samari ne da 'yan mata, wannan ya zo da budurwarsa, wannan ya zo da budurwarsa. Suna wannan biki ne a duk shekara a cikin wannan watan da muke ciki, wato watan Oktoba, sukan fara daga 1 ga wata zuwa 7 ga wata. To a ranar ƙarshe ta gudanar da wannan taro da wannan biki na rawa ne Hamas suka kai musu wannan farmaki wanda ya tashi hankalin Yahudawa, kasancewar an kashe musu adadi mai yawa, mutum 260 ba kaɗan ba ne. Wannan iya abin da aka ƙirga kenan, abin da ka iya biyo baya nan gaba Allah kaɗai ya san yadda adadin zai kai, ta iya wa adadin ya iya kai mutum 500.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan yaƙi yake ƙara ƙazanta, musibu ke ƙara girmama a ciki. Kawo yanzu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar, Falasɗina kimanin mutum 123,000 sun gudu sun bar gidajensu. Wasu an lalata gidajensu, kamar da aka ce a daren jiya, farkon lokacin da Isra'ila ta mamaye Gaza, Wani mutum ya kai matarsa asibiti tana naƙuda, ana cikin wannan yanayi, bayan ta haihu ya ɗauko ta ya dawo gida, sai ga sai filin gurin Yahuda sun baje wannan gida nasu. To haka ainihin Falasɗina suke guduwa, kimanin mutum 123,000 yanzu haka sun bar gidajensu. Kamar yadda bincike tabbatar da cewa su kuma Yahudawa kimanin mutum 465,000, kaga ya linka adadin na Yahudawa sau uku. Kimanin mutum 465,000 sun gudu sun bar gidajensu, duka sun yi gudun hijira. Wannan shine halin da Siriya take ciki. Ba shakka yaƙi ne ƙazamin yaƙi wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya dakatar da shi, kada wutar ta ruru ta yi ruruwar da zai iya bayuwa ga wasu ƙasashe daga cikin ƙawaye na ainihin Yahuda su shigo da ƙawayen Falasɗina su shigo. Ƙasar Iran ta fito fili ta shigar wa Hamas, ƙasar Misra, Jordan, Lebanon da sauran ƙasashen da suka taɓa taimakawa Falasɗina a baya su fito su shiga mata. Daga gefe ɗaya Amurka da ƙawayenta sun ci, daga gefe ɗaya kuma Amurka da ƙawayenta su ma su zo su shiga wa Yahuda, wanda hakan zai iya bayuwa ga a ɓarke da yaƙin duniya na uku. Domin ƙawayen ƙasa ƙawance za su ci gaba da taimaka 'yan uwansu, kaga in aka yi haka shikenan yaƙin duniya ya tabbata. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. A abu na ƙarshe da za mu rufe da shi a cikin wannan batu shine yanda wannan yaƙi na Siriya ya tasiri zuwa yanzu na tashin man fetur da gas, an ce ya ƙaru da kaso 4, kamar yadda zinari aka ce farashinsa da kaso 1 ya ƙaru. To kaga kenan yanzu komai na iya faruwa sakamakon wannan yaƙi. Ƙasashen duniya suna iya ƙara faɗa cikin musibar tsadar rayuwa, musamman ƙasa irin tamu ta Najeriya da daman jiran matsala ake, da matsalar da ta cancanta da wacce bata cancanta ba. Ɗan ƙanƙanin abu ake jira, ko da ba shi da alaƙa sai kawai a fake da shi, sai a ce ai yaƙi ake a guri kaza, yaƙin ƙasashen Turai yayi tasiri. Wani abin haka ne, wani abin kuma siyasa ce kawai, sai ga abubuwa suna ta tashi. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.